Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Premium Hausa TV. Ni ne Halliru Ahmad da zan gabatar da labaran a wannan lokaci. Gwamnatin jihar Bauchi a Najeriya ta karɓi yaran nan guda bakwai da aka yi fataucinsu zuwa kudu maso gabashin Najeriya. Idan za a iya tunawa dai, jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano ne suka yi nasarar wato kama masu fataucin yaran a makon da ya gabata, bayan wani bincike da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tsaurara. Yaran dai an sace su ne a lokuta daban-daban daga shekarar 2016 zuwa 2023 da ta gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi, Awal Musa Muhammad, ya bayyana cewa a yanzu jami'ai suna ci gaba da gudanar da aiki don ganin cewa an bankaɗo sauran masu yin fataucin ƙananan yara, ba ma kawai a jihar nan ba. A nashi ɓangaren, Gwamna Bala Muhammad ya jaddada aniyarsa na ci gaba da ganin an kwata ma yara hakkinsu, inda kuma ya kira ga iyaye da su zamto masu taka tsantsan tare da sanya ido kan halin da 'ya'yansu ke ciki.
Yadda kwamishinan 'yan sandanmu ya ce, za mu ba su gudumawa mai kwari, wato abin hawa da kuma kuɗin da za su yi safara su shiga su fita, su ga cewa duk wanda yake da hannu a wannan an kama shi kuma an hukunta shi. A wannan ne nake kiran su kansu ma'aikatanmu wanda suke kula da yara da sauran masu sarauta, masu unguwanni, da Allah a daɗa sa ido a yi abin da ya kamata, musamman ma malaman addinanmu na Musulunci da Kirista. Ya kamata a faɗakar da mutane cewa wannan babban abu ne, musamman wannan Juma'a da Lahadi da ke zuwa a masallatanmu da majami'anmu. Wannan babban bala'i ne da ya zo mana. Kuma ma na yi la'akari da cewa wayansu ma ba 'yan Bauchi ba ne iyayen, wayansu 'yan Jigawa ne, wayansu 'yan Gombe ne, amma sun zama 'yan Bauchi tun da anan suke zaune. Haka muka samu wayansu yara 'yan Katsina da aka kwakwale musu idanu, kuma duk ta wannan anguwan ne. Shi yasa muke godiya, muka yi na'am da abin da mai martaba kukan da ya kawo, mai martaba Sarkin Bauchi, cewa a yi hanya ta wannan anguwan da ake ɗebe yaran wanda ba a iya shiga, wato Gwallagan Mayaka. Za mu yi hanya da kuma cikin Yalwa da su Gwallameji da sauransu. Za mu yi hanyoyi don a samu ya buɗu, jami'an tsaro su dinga safara suna sa idanu, amma masu anguwanni su ma su sa ido. Kuma ina kira da Allah kada wannan ya kawo wani gaba ko kyama tsakaninmu mu al'ummar Najeriya, musamman ma Hausawa da Inyamurai.
Gwamnan ya kuma sanar da tallafin karatu da gwamnatin jihar Bauchi za ta ba ma waɗannan yara. A daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da shan tasku sakamakon wato tsadar rayuwa, kimanin masu ƙananan ƙarfi guda 500 ne a faɗin jihar Bauchi suka amfana da wani tallafin kayayyakin abinci da Abdulsamad Rabi'u tare da haɗin gwiwar gidauniyar Ummu Amina suka ɗauki nauyi. Ga ci gaban wannan rahoto kamar haka. A nan dai wasu masu ƙananan ƙarfi guda 500 ne da aka zaƙulo su daga dukkanin ƙananan hukumomi 20 da ke faɗin jihar Bauchi lokacin da suke karɓar tallafin kayayyakin abinci da shahararren ɗan kasuwan nan kuma shugaban kamfanin BUA Abdulsamad Rabi'u da kuma gidauniyar Ummu Amina na mai ɗakin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Ibrahim Shettima ne suka ɗauki nauyi. Manufar wannan shiri dai shine don a tallafawa masu ƙananan ƙarfi tare da cire su cikin ƙangi da suke ciki. Masu ƙananan ƙarfi guda 500 ne a dukkanin jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan za su amfana da wannan shiri.
Mu ne muke wakiltar wannan ayyuka. Wannan ba shi ba ne ba na farko ba da muka fara. So mun yi garuruwa da yawa, kuma alhamdulillah Aiki yana tafiya yadda ya kamata, kuma muna jin daɗin wannan aiki da muke yi. Mun yi Katsina, mun yi Kaduna, mun yi Zamfara, mun yi Sokoto, mun yi Kaduna, mun yi Niger, mun yi Nasarawa, ga mu a nan Bauchi.
Each state muka je muna raba mutane 500 kayan.
Me kika lura da shi a nan Bauchi?
A Bauchi gaskiya ba wani tashin hankali, kuma mutane suna buƙatan taimako. Don local government by local government muka je, duk sun zo, muka ba su kayan abincin. Muka bi wakilai, wakilanmu suka zakulo mana mabukata wa'inda ba su da shi, har da ma mara irin iyayen marayu haka, da an zazzakulo mana su. So haka dai tsarin muka bi local government by local government muka tsatsakulo su.
An kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin a Bauchi da su yi amfani da kayayyakin yadda ya kamata. Wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafi sun bayyana godiya, inda suka yi alkawarin yin amfani da dukkanin kayayyakin da aka ba su ta hanyar da ta kamata.
Gaskiya ai kaman ya hawaye gama. Tsaban farin ciki. Yanzu insha Allah sati na gaba za a samu walwala. Allah ya ƙara musu buɗi. Allah sa su ci gaba. Allah sa kuma su fi haka.
Zan dafa in ba su su ci su tafi makaranta, su ma kuma za su yi walwala kamar yadda kowane ɗa yake walwala, wanda shi ma yana jin zai ci abinci ya ƙoshi ya tafi makaranta, ba wani matsala, ba damuwa, da farin ciki.
Ina zaune aka kira ni a waya. Aka ce ma in taho da mutane guda uku. So sai aka ce min kuma in ji tsoron Allah in taho da mutanen da na san suna buƙata. Wallahi, wallahi babu in na nuna, in na gaya maka ma yanda na zai tallafa min, wallahi tallahi ban gaskiya ban ma nuna maka yanda na ji farin ciki ba.
Kowane iyali dai ya samu buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25 haɗi da wake da kuma supageti gami da man girki da dai sauransu. A karon farko cikin wato watanni 5 da suka gabata, Rasha da Ukraine sun yi musayan wato fursunonin yaƙi a ranar Larabar da ta gabata. Musayan, wanda Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta shiga tsakani, ya zamo shine musaya na 49 tsakanin wato ƙasashen guda biyu. An gudanar da irin wannan musaya a baya, amma tun daga watan Yuni zuwa watan Disamba na shekarar 2023 da ya gabata ba a cimma matsaya wajen wato samun yin wannan musayan ba. A cikin wani sako da ya fitar, shugaban ƙasar wato Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar da sakin sama da sojoji guda 225 da kuma fararen hula guda shida, kuma tuni suka iso Kyiv daga birnin Moscow. Zelensky ya kuma saki wani faifan bidiyo wanda aka wato nuna waɗanda aka sako ɗin lulluɓe da tutar ƙasar suna rera waƙoƙin murna bisa sakin su da aka yi. Ma'aikatar tsaron Rasha ita ma ta tabbatar da sakin sojojinta guda 248 a wani ɓangare na yarjejeniyar da Daular Larabawa ta shiga tsakani. Iran ta yi wato alwashin ɗaukar mataki mai tsauri biyo bayan mutuwar akalla mutane guda 95 sakamakon fashewar bama-bamai a lokacin da ake tsakiyar bikin tunawa da kisan janar ɗin sojin ƙasar Qasim Soleimani. Har ya zuwa yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin kai wannan hari. Bama-baman guda biyu dai sun tashi ne kusan lokaci guda. Haka kuma ƙasar Amurka ta bayyana cewa zancen banza ne a zarge ta ko ƙasar Isra'ila da kai wannan hari. Sai dai shugaban Iran Ibrahim Ra'isi ya tabbatar da cewa wannan wato ikirari da ake yi na cewa ƙasar Amurka ko kuma Isra'ila ta kai suka kai wannan hari wato na da ƙanshin gaskiya. Hararen Isra'ila a gabar yamma da kogin Jordan na ci gaba da wato haddasa hasarar rayuka cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Mutum guda ya rasa ran shi a yayin da kuma aka kama gwamman mutane. A wani labarin kuma, Isra'ila ta ci gaba da tsananta lugudan wuta da bama-bamai a tsakiyar Gaza. Mutane 14 sun rasa rayukansu a yankin Khan Yunus a wani harin cikin dare.
Gidaje sun rushe, wanda hakan ya tilasta wa mutane komawa sansanin gudun hijira. Har wa yau dai Isra'ila ta kai wani wato harin jirgi mara matuki a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Al-Maghazi a Gaza. Ana ci gaba da lalubo mutanen da ɓaraguzai ya danne. Sama da mutane guda 2,000 ne dai Isra'ila ta hallaka daga watan Oktoban shekarar 2023 da ya gabata zuwa halin da ake ciki. To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.